Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah, me sunan malamin ne?
Sunana Aqilu.
Malam Aqiluwa.
Gaskiya ne.
Aqilu?
Aqilu.
Aqiluwa.
Aqilu Nasiru.
Ok, Malam Aqilu Nasiru.
Gaskiya ne.
Game da wannan ainihin fasaha taka da ka kirkiro taka ta kanka na basukul mai kafa ɗaya.
Gaskiya ne.
To, mutane da yawa suna ganin kamar abin asiri ne, ko kuma akwai wata hikima, ko kuma wasu magunguna, ko kuma wasu layu da kake ɗaurawa kana irin wannan wasa. Me kake gani dangane da haka?
Gaskiya na gode Allah, na ji daɗi kuma da kai mun wannan tambayar.
Na'am.
Gaskiya ba ma kai ba, ni so da yawa idan ina yawo da shi, wasu suna ce mun tsafi ne, idan arna ne ma suna ce mun juju ne. To gaskiya duka wannan abin da ake faɗa ko ɗaya babu a ciki. Kawai wannan wata basira ce Allah ya bani ita. Wallahi da kake gani ina hawa wannan, ban taɓa shan wani ƙwaya ko wani magani ba irin na Hausa akan a ce wai ne wannan. Wallahi kawai Allah ne bani wannan baiwa nake.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu wannan keken na mai da shi kamar mai taya biyu. Zan hau in je duk inda nake so in je. Gaskiya ne wannan.
Eh, gaskiya ne. To, tambaya ta biyu kuma, kamar shi wannan keke da ka haɗa, a haka ka siye shi ne ko a kai ne kai wannan construction ɗin ka haɗa shi?
Gaskiya a haka na siye shi. Ba wai na haɗa shi ba. Kuma ni ma ina so nan gaba insha Allah zan iya haɗa shi da kaina na siyar.
Eh, ko da matasa haka suka nuna suna buƙata ba.
Saboda akwai masu sha'awar yin abun sosai. Akwai mutanen da suke so su yi, su nemi magana. Saboda yayi karanci, ba ko da yaushe ake samun shi ba. Da yawa suna nan a ƙasa. Amma insha Allah ina so ni ma zan baje basira ta na koma haɗawa domin na siyar, in ga mun yi yawa. Sai ka ga a haka a haka wata ran sai ka ji har ana gayyatar mu wasu gurare da yawa, muna zuwa muna yin wasa. Ba ma iya Najeriya ba, sai ka ga har ƙasashen Turai muna fita. Kuma wannan wani abu ne na farin ciki.
Ƙwarai da gaske.
A ce ga wasu mutane daga Najeriya sun fita akan ɓangaren iya wannan keken kawai, an fitar da su ƙasashen waje domin yin wata gasa, za su taimako wa ƙasa wani abu.
Gaskiya ne. To, kamar yadda kake tsalle-tsalle da wannan keken, shin can baya wani ne ka gani ya yi irin wannan yana, kai ma ka ce bari ka jarraba, ko a kawai kai ka kirkiro abinka?
Gaskiya a can baya na ga wani wanda yake, kuma da na ga yana yi a lokacin ma har na ce san mun ɗana ya bani, wallahi nai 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 na kasa. Abun yana raina, yana zuciyata, na ce in Allah ya yarda ni ma kamar inda na tambayi wani ya bani na kasa, ni ma sai na zo na iya. Na san akwai mutanen da yawa za su ce in ba su su yi, kuma na san ba za su iya ba in dai ba su iya su training da shi ba.
Gaskiya ne.
Lallai dai kuwa.
To, kana da nambar waya ne? Zaka iya ba mu nambar wayar ka misali, ko da wasu suka nuna suna buƙata?
Ina da lamban waya.
To, zaka iya karanto ta?
Zan iya karanto ta.
Na.
091 24 99 0 66 6. Ita ce namba ta wannan. In dai ka kira ni a koda yaushe za ka same ni insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Duk wani mai ƙarin bayani ya kira wani, zan masa insha Allah.
To, Allah ya taimaka man nasu.
Amin amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
Ni ne da godiya. Na gode sosai da wannan gayyata da kai.
Madalla. Madalla, na gode.
Na gode, na gode.